Abu na farko da ake so ka halitta ka sani a babin kaddara kenan, shine kowace halitta tana makale da kaddararta. Shi yasa arzikinka daban, na ɗanka daban. A ƙarƙashin haka ka ji tsoron kowa ya zo duniya, kowa ya zo. Kar ka ji tsoron mutane da yawa su zo suna kasuwanci irin naka. Kowa ya zo, ba ruwanka da kowa. Kai dai i'mal, yi aiki, ka ci taka kaddarar. Ba ka gani wani sai ya zo da buhu 100 na shinkafa ya sauke, sai ya ci 30,000. Ɗan da ƙofa sai tashi da 10,000. A'a, to ya aka yi? Shi Alhaji gashi da shadda da turare ya taho ya zauna ya ci 3,000, amma ɗan dako ya samu 10,000. Nawa ne jalin ɗan dako? Babu. Amma Alhaji fa nawa ne jalin shi? Miliyan 3. Saboda arzikin ɗan dakon da yana makale da na mai shinkafar, to da sai ɗan dakon ya zama abin da zai samu ƙasa ne da arzikinka. Da yana da alaƙa da na iyayenka, ba za ka taɓa fin iyayenka arziki ba, domin da a jikin nasu za a baka, kaga kwaraguwa yake. To da sai ka ji haushi in ka ji uwarka tana ci gaba da haihuwa, dan za ta ja maka raguwar tattalin arziki ke. Ko kun fahimta? To kun ga wannan ko duka kafirai ba su san wannan ba, balle ma su yadda da shi. Musulmi kuma da yawa ba su san sharhin shi ba. Malamai da yawa ko ba su kware a wannan babin ba. Shi yasa za ga malami yana jin tsoron ya ji an ce wani malami ya bayyana, abin da yake gani to malanta shi ta ragu.